Assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Belarus, inda Ukraine da masu goyon bayan ƙasar Rasha sun amince da dakartar da yaƙi a ranar farko ga watan Satumba, ranar da yara ke koma makaranta. A ƙarƙashin jagorancin shugaba Salva Kiir da tsohon mataimakinsa, Sudan ta Kudu ta amince ta rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya da za ta kawo ƙarshen tashin hankali watanni 20 tsakanin dakarun gwamnati da 'yan tawaye.
We will sign this document, but I warn you.
Idan mun je a China, 'yan sanda sun kama waɗanda ake zargi 12 dangane da fashewar bam a garin Tijan, ciki har da manyan jami'an kamfanin. Bari mu ga India, inda aka ci gaba da dokar ko ta ɓaci da sojoji suka sa a garin Gujarat a sakamakon rikicin da ya faru tsakanin 'yan sanda da kuma ƙabilar Patel. Najeriya na bikin tunawa kwanaki 500 da sace 'yan matan Chibok a arewa maso gabashin ƙasar da 'yan Boko Haram suka yi.
To jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.